Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu bibiyan mu, barkanmu da sake saduwa a shirin musan sirrin Alqur'ani. Wal yawm sanatahaddath insha Allah anil aidi. Idan an ce aid, jam'i ne na yadu a cikin Alqur'ani. An ambaci aid da yawa a cikin Alƙur'ani, kamar yadda na rubuta wannan haka. Mu ɗauka ai mu misalinsa da wani abu. Da yawa an ambace su a cikin Alƙur'ani, duk kuma ba wanda ya saba duka, sai wuri guda ɗaya rak.
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
Wa hakaza kutibat fil mushaf. An rubuta was-samaa banainaha bi aidin, ya ka rubuta shi da ya'un guda biyu. Dukka waɗanda suka zo a cikin Alƙur'ani sun zo da wannan siyakin ne kawai, amma wannan ita kaɗai ne a cikin Alƙur'ani sai ta saba. Me yasa? Qala ta'ala:
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟
A antum ashaddu khalqan am as-sama'u banaha. Ma'ana wannan yana nuna in ana maganan ginin sama, to ba a maganan wani gini. A ka'idar Larabci, ziyadatun fil mabniyi ziyadatun fil ma'ana. Idan aka samu ƙari akan mabniyi, to ƙarin ma'ana ne. To tunda anan muka samu ya'un guda ɗaya, anan muka samu ya'un guda biyu, dole akwai wata ma'ana. Wa hadha yadullu ala quwwatiha wa salabatiha wa shiddatiha wa matanatiha. Kullu hadha min asraril Qur'an. Wannan yake nuna mana, saboda na ana so a nuna maka, tunda Allah ya ce a antum ashaddu khalqan amis sama'u banaha, to da ya zo bayanin was sama'a banainaha bi aidin, dan a nuna maka ƙarfin na musamman ne yasa aka ƙara wannan ya'un guda ɗaya a sabanin duk waɗanda aka rubuta aid ba a rubuta da wannan watan ya'un ba. Wa hadha min asraril Qur'anil Karim.